Zakin Faira Alshek Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya mayar da mummunan raddi ga wannan malamin na Ghana, Alshek Anas Taufik, inda a lokacin da Sheikh Abulfathi Sani Attijani ya kan ziyarci ƙasar Ghana, ya kira shi da su fito su tattauna akan ilimi, inda bai fito ba sai bayan Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya dawo Najeriya ya fito yana cika baki. Sai dai Alshek Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya fito ya mayar masa da raddi kamar yadda shi Anas ɗin ya fito ya yi maganganu. Wani tattaunawar dai ta kasance ne akan maganar Salatul Fati, inda a kwanakin baya ne Alshek Ahmad Abulfathi Sani Attijani Zakin Faira ya tattauna akan matsalar Salatul Fati. Sai dai malamai Izala da dama ba su ji daɗin wannan tattaunawa ta Sheikh Abulfathi Sani Attijani ba, inda suka yi ta mai masa da raddi. Daga cikinsu akwai Anas Taufik ɗan Ghana.
Na shiga anguwan don ku gane wani abu da yamma, ina tsammani ranar Alhamis da yamma, na kira 'yan uwa suka yi min rakiya, na ce musu ina so in shiga in ga yanayin garin Kumasi. Bayan na shiga, na zaga, na bi ta har wannan anguwan. Ababu suke kiran anguwan ko Abuwabul Khairi. So babu shakka na shiga wannan anguwa da ƙafa, na yi yawo, na gifta ta gaban masallacin, titi dogo, muka ɗauki titin. Bayan haka muka ƙara dawowa, ba don komai ba, don in yi signing, in nuna cewa ina gari, kuma sun ganni suna zaune. Da yamma na shige, na je na dawo kafin ranar da za mu yi karatu. Kafin lokacin na yi programs da dama, tun daga sallan Juma'a da Maulidin Shehu Tijjani da muka yi kansa ranan da sauran abubuwa wanda duk ya nuna cewa ina Gana. Sannan kafin mu tafi an sanar, an yi sticker, an manna, an yi poster da cewan komai zan yi lecture a wannan anguwan da masallacin Anas yake. A babu na zo wannan anguwa, na zauna, na yi lecture ranan Asabar da daddare. Kafin na fara lecture nan, mutumin nan yana ji na, yana anguwan yana zaune, yana anguwan yana zaune, ya ji me na faɗa. Kana anguwan fa Anas, kana anguwan kana zaune, ka ji zuwa na kafin na zo, kafin na bar Najeriya ka san zan zo, kuma ka san zan neme ka, domin me? Kai ka ba da saƙo na musamman na kafirta ni akan batun Salatul Fati ɗin nan. Kuka gama kafirta ni, kuka gama mushrikantar da ni, nace dan haka zan sa lakta akan Salatul Fati a jikin masallacinka, da yanda na yi lakcan da masallacin sa fa bai wuce taku 10 ba, da yanda yake zaune yana ji, murya tana kai masa. Tun an fara lakcan ba jama'a da yawa har guri ya ɗinke, jama'a suka cika dam, har aka gama kusan awa 2 muna nan muna ɓarza lakcan nan. Na faɗa na ce kafin na yi komai, kar ka bari in tafi daga baya ka zo kana hayaniya, domin na san irin halin su kenan, domin su ba su ɗauki addini wani abin su, ƙarya a gurinsu ba wani abu ba ne. Ƙarya a gurinsu, addini a gurinsu kawai idan mutum baya tare da mu, ya za a yi mu masa ƙarya, ya za a yi mu saba da shi, ya za a yi mu muzanta shi, ya za a yi mu aibanta shi. In dai baka salafiyanci, to shi ba salafi ya ɗauka daidai ne yayi ƙarya a kanka, ya ɗauka daidai ne yayi zagi a kanka, ya ɗauka daidai ne yayi cin mutunci a kanka. To yau abin nesa ya zo kusa, na zo har anguwanka. Wai Larabawa suna cewa man da ana fa ajabna falahu alfadlu alaina wa iza adbara anna raja'a alfadlu ilaina. Wanda duk ya